Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Tana cikin dudduba turakar ne wata kuyanga ta shigo ta dube ta tace, "Ya shugabata, yanzu me kike da buƙata a kawo miki?" Ko da ji wannan tambaya sai Hizilet ta yi murmushi ta ce, "A kawo duk abin da ya kamata, amma duk abin da za ku yi kada ku wuce rabin sa'a ba ku gama zirga-zirgar ku ba a nan cikin turakar." Kuyangar ta rasina cikin murmushi ta ce, "An gama ya shugabata." Kawai sai ta juya ta fice daga cikin turakar. Fitar take da wuya sai Hizilet ta je ta zauna kan doguwar kujerar da ke falon. Ta ɗaga kanta sama tana kallon rufin ɗakin. Nan take ta faɗa cikin kogin tunani kamar haka. Yaƙi ne ya ɓarke a wani ƙaramin ƙauye sakamakon harin da 'yan sumame suka kawo na bazatu a wani yammaci sa da rana ke dab da faɗuwa. Tun daga nesa 'yan harin suka fara harbo kibiyoyin wuta. Nan fa bukkoki suka kama ci da wuta. Aikwa sai ƙauyen ya hargitse, mutane suka ɗimauce suna ifface-ifface. Da zarar mutum ya gudu domin ya tserar da rayuwarsa, amma yana fitowa sai a afka masa a kashe shi. Ƙananan yara ne kaɗai da mata ba a kashewa, sai a kame su a matsayin bayi. Komai rashin tausayin mutum idan ya ga yadda ake kashe matasa da sauran mazaje tsofaffi, dole ne zuciyarsa ta yi rauni ya zubar da hawaye, domin ana mayar da yara marayu, mataye na zama zawarawa. Hakika idan masifa ta kai masifa dole ne a koma nafsi-nafsi. Sai da kaga 'ya'yaye na gudu suna barin tsofaffinsu, iyaye na gudun 'ya'yansu. Cikin ƙanƙanin lokaci ko ina a cikin ƙauyen ya zama makabarta, duk inda mutum ya duba sai dai ya ga jini face-face kuma male-male babu kyan gani. Duk wannan bala'in da ake yi, wata mace mai ƙarfin hali na goye da ƙaramar yarinyarta a cikin bukkarta, tana riƙe da sanda. A haka sai da ta farka, dakarun sumame 10 ta bazar da su a ƙasa yayin da suka afko cikin bukkarta domin su kama ta. Gashi dai saman bukkarta ta ya kama da wuta har azara na karyowa tana faɗowa ƙasa. Amma ta ƙi fitowa saboda ta san cewa tana fitowa za a kama ta. Ita dai wannan mata mijinta ne shugaban mutanen wannan ƙauye, ana kiransa da suna Marwas. Tun a farkon zuwan waɗannan dakarun sumame, shugaba Marwas ya ɗauko takwabinsa da garkuwarsa ya ruga zuwa kansu. Sai da aka shafe sa'a guda ana gwammarzuwa tsakanin shugaba Marwas da waɗannan dakarun sumame, har ya sami nasarar kashe mutum 25 a cikinsu. Kawai sai shugaban dakarun sumamen ya bayyana a gabansa. Wani narkeken ƙato ne mai tsawon gaske gami da kauri, ya rufe fuskarsa da hular ƙarfe kuma yana riƙe da wata lafceciyar takobi. Komai jarumtakar mutum idan ya yi arba da wannan shugaban sumamen dole ne ya firgita. Babu riga a jikinsa sai wani jan mayafi wanda ya mayar da shi tamkar wandonsa kuma yana yafa shi a kan kafaɗarsa. Takalmansa na fata ne mai ɗaure-ɗaure a ƙafafunsa. A jikin ƙwaurinsa kuwa na hagu akwai wani zobe na jan lu'u-lu'u mai kauri. Ƙirjinsa a cike yake da gashi tamkar na zaki. Kwara shugaban dakarun sumamen ya zo gaban shugaba Marwas. Sai ya tsaya, sai Marwas ya zamo ɗan ƙarami a kansa tamkar ɓera a gaban kyanwa. Saboda dakewar zuciya irin ta manyan ƙwarai, sai Marwas ya daka tsalle sama daga inda yake tsaye tamkar daga cikin baka aka harbo shi, ya kai wa shugaban dakarun sumamen wawan sara a wuya da nufin ya cizge masa kai. Cikin bakin zafin nama shugaban 'yan sumamen ya sunkuya takwabinsa ta shafti iska, amma duk da haka sai da kaifinta ya shaftara rabin kunnensa. Take shugaban 'yan sumamen ya yi ya damƙe makoshin Marwas, sannan ya fyaɗa shi da ƙasa ƙarfin tsiya. Aikwa sai ƙashin bayan Marwas ya kare, ya kasa koda miƙewa. A sanan ne shugaban 'yan sumamen ya tako ya zo kan Marwas ya raba ƙafafunsa a kansa. Cikin matuƙar ƙarfin hali Marwas ya juyo ya dubi can inda bukkar matarsa yake, kuma ya ɗaga hannunsa da ƙyar ya yi mata nuni da ta yi ƙoƙarin guduwa domin shi tasa ta ƙare. Kura ta gaka sai ta tsandar uban ihu ta fashe da kuka. A A lokacin ne ita ma yarinyar da ke bayanta, wacce bata fi shekara 1 da watanni ba, ita ma ta fashe da kuka. Kawai sai shugaban 'yan fashin ya zaro wata sharɓeɓiyar wuƙa a ƙugunsa, ya kama rigarata a kan wuyan Marwas har sai da ya cizge kansa gaba ɗaya. Sannan ya ɗaga kan sama ya yi kururuwa irin na manyan mazaje. Ko da matar Marwas ta ga yadda shugaban 'yan sumamen yawa mijinta irin wannan mugun kisan wulaƙanci, sai ta sake tsandar uban ihu a karo na biyu. Ta yi kundumbala ta fito da gudu daga cikin bukkar tata. Aikwa tana fita sai bukkar ta ƙarasa rugujewa gaba ɗayanta. Tana babbakewa. Matar ta yi ta ciro ‘yarta daga bayanta, ta ruga zuwa bakin wata ƙorama wacce ruwanta ke gudu. A lokacin da yaran shugaban sumamen suka taso ta a baya, tana isa bakin ƙoramar ta sanya ‘yar tata a cikin wani kwando. Ta rufe murfin kwandon ta ɗaure shi tamau, sannan ta cilla kwandon cikin ruwa. Aikwa sai ruwan ya tafi da kwandon, ita kuwa matar sai ta bi kwandon da kallo tana mai zubar da hawaye, saboda ta san cewa wannan shine gani na ƙarshe da ta yi wa ‘yarta guda ɗaya jal a duniya. Yarinyar tumbur sai ɗan kamfai a jikinta tana tsala kuka a cikin kwandon yayin da ruwan ya ci gaba da tafiya da ita. Ko da yaran shugaban 'yan sumamen nan da yawa suka ƙaraso wajen matar suka yi mata ƙawanya, sai ta yadda sandar hannunta ta dube su ta yi murmushi ta ce, "Maza ku kashe ni na bi mijina inda ya tafi, domin ba da sauran buƙatar rayuwa a wannan duniya tun na rasa ‘yata kuma kun kashe kowa nawa." Ko da haka sai 'yan sumamen suka yunƙura za su daddatsa ta, amma sai shugaban nasu ya daka musu tsawa suka fasa. Sannan ya tako ya zo har gaban matar ya dube ta ce, "Ina son mace mai kamar maza. Na ga irin jarumtakarki, kin kashe yarana sun kai su 10. Lallai ke jaruma ce kuma matar jarumi. Tabbas na yaba da irin jarumtakar mijinki. Samun irinki yana da wuya. Daga yau kin zama matata, ku kula da ita." Yana gama faɗin hakan sai ya juya ya nufi inda dokinsa yake. Ita kuwa macen sai ta kurma ihu kuma ta fashe da matsanancin kuka. Sada jaruma Hizilat ta zo daidai nan a tunaninta, sai ta zumbur tana mai kwarar ihu tamkar wacce ta farka daga mugun mafarki. Take dakaru suka rugu a ɗimauce zuwa cikin turakar. Kura suka shigo suka ga Hizilat a tsaye kawai babu abin da ya same ta, amma ga hawaye na zuba a idanunta. Sai suka cika da tsananin mamaki. Har ɗaya daga cikinsu ya buɗi baki zai yi wa Hizailat tambaya, sai ta ɗaga masa hannu tana mai yi masa nuni da su fice. Ba tare da gardamar komai ba kuwa dakarun suka fice. Fitar suke da wuya sai Hizailat ta koma kan kujera ta zauna ta yi tagumi. Ba komai ne ya sa Hizailat zubar da hawaye ba face ita ce wannan ƙaramar yarinyar ta goyi a bayan matar shugaba Marwas. Duk wannan abu da ta gani yanzu a cikin tunaninta, ta gan shi ne da ƙarfin sihirin tsafinta, ba wai da tunanin ƙwaƙwalwarta ba, saboda lokacin da abin ya faru tana yarinya 'yar ƙanƙanuwa. Babban baƙin cikin jaruma Hizailat shine yanzu bata san inda za ta ga waɗannan dakarun sumame ba, waɗanda suka kashe mahaifinta da dukkan jama'ar garinsu suka tafi da uwarta. Wai shin ma har yanzu uwar tata tana nan a raye a matsayin matar shugaban 'yan sumamen ko kuwa ta mutu? Ta yaya za ta iya ganin ɗaya daga cikin 'yan sumamen har ta shaida shi? Abin da bata sani ba kawai shine duk inda ta ga garjejen ƙaton mutum mai yankakken kunne gami da tarin gashin ƙirji da kuma zoben zinare a ƙafarsa ta hagu, ta san cewa shine makashin ubanta. Tun daga lokacin Hizailat ta girma ta cika budurwa, take rayuwa a cikin tafiye-tafiye daga wannan ƙasa zuwa wancan, tana ratsa mugayen dazuzzuka. Ba don komai take yin wannan yawo ba sai don farautar makasan iyayenta. Ba ta da wani buri wanda ya fi ta ɗauki fansa a kansu kuma ta sake ganin mahaifiyarta. To masu sauraro, ga wata 'yar ƙaramar tambaya a gare ku. Washin yaya aka yi Hizailat ta rayu a cikin wannan kwando da aka jefa ta cikin ƙorama har ta girma ta zama gagarumar jaruma haka, wacce zuciyarta ke cike da burin ɗaukar fansa? Ku dai kawai ku biyo mu a hankali, za ku ji komai nan gaba. A nan gaba cikin wannan labari, bayan jaruma Hizailat ta shafi ɗan dogon lokaci tana tunani, sai ta miƙe tsaye ta shiga kewaye ta tuɓe kayanta domin ta yi wanka. Ashe akwai wani dogon madubi da ke jikin bangon da ke bayan bahon. Ko da ta waigo ta ga tsiraicinta, sai ta yi sauri ta ɗaga kanta sama kuma ta fashe da matsanancin kuka na baƙin ciki.
Ba komai ne ya haddasa hakan ba face rabon da ta kalli tsirecin nata tun tana da shekaru 7 a duniya. Kuma akwai babban dalilin da ya sa ta yi alkawarin haramta wa idanunta yin wannan gani. Cikin tsananin sanyin jiki da baƙin ciki mara misaltuwa, tana zubar da hawaye ta kammala wankan a cikin bahon, sannan ta dawo falo ta buɗe jakar kayanta, ta ɗauko waɗansu tufafi ta sanya. To masu sauraro, me yake shirin faruwa ne? Yanzu dai a taƙaice mun ji tarihin wace ce jaruma Hizailat, kuma mun ji dalilin da yasa take yawace yawacen duniya domin ta ɗauki fansa akan waɗanda suka kashe mahaifinta. Shin za ta yi nasarar samu waɗannan sumamen 'yan fashi da suka kashe mahaifinta? Wai ma ku tsaya, ina labarin jaruma Nasmirat wacce take ba wa sarki labari? Kada fa ku manta, ita ce take ba shi wannan gagarumin labarin da nake karanta muku. To, mu dai ci gaba da bin jaruma Nasmirat domin ta kammala mana wannan labarin. Sannan ita kuma Abdulaziz Sani Madakin Gini ya kammala mana nata labarin. Ko ma dai yaya ne, marubucin littafin wato Abdulaziz Sani Madakin Gini ya ce maɗu a littafin Hikayen Al'ajabi littafi na uku domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni jarumi El Najib da na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na uku nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labarin, domin yanzu ma aka fara labarin. Ku dai kawai kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan, za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.